الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sanar a wannan cibiya mai albarka, Modibbo Muqaddam Umaru Islamic Center Kumo, muna nan a cikin masallaci na Masjidil Umma Kumo domin gabatar da muhabara. A tare da mu akwai Alƙali Abubakar Musa Giya ne, mai shari'a ne a halin yanzu. Shi ne zai fara gabatar da muhabara insha Allah. Bayan shi, a tare da mu akwai Professor Mansur Isa Yalwa, wanda shi zai biyo a bayan shi insha Allah. Sai mai masaukin baki, Sheikh Muhammad Awal Kumo, Chief Imam na wannan mafi umma, zai rufe mana da godiya. A yi haƙuri a saurara mu fa'idan turantarsu. Mun takaita da in za mu taɓa ɗan mukamansu za mu ta cinye mana lokaci. Sai muka takaita shi a taƙaice. Allah ya amfanar da mu da kuma abin za mu saurara baki ɗaya. Da haka za mu gabatar da abu bayani da Alƙali Abubakar Musa Giya ne. Allah ya mana jagora. A kan Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أزكى البشرية محمد بن عبد الله قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, mutanen garin Kumo da kewaye, jama'ar ƙasar jihar Gombe, ina mana barka da arzikin samun kai a wannan masallaci na Juma'a ko santa ta Musulunci, cibiya ta gudanar da ayyuka na addinin Musulunci mai sunan marigayi Modibbo Mukaddam a nan Kumo. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama. Wanda mai girma tsohon minista na Abuja, Aliyu Modibbo, Aliyu Magatakarda, a Aliyu Modibbo ya gina bisa nafakarsa da ɗaukan ɗawainiyarsa. Ubangiji Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya rubuta masa wannan aiki cikin ayyukansa kyawawa da ke taskacewa a wajensa. Allah ya gafarta wa iyayensa, ya ji kansu da rahama. ‘Yan uwansa, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da nisan kwana, ya ƙara albarka cikin zuriyar mu ma da zuriyar mu Allah ta'ala ya mana albarka. Yau muna magariba ce bayan yinin ranar Alhamisuwa ya shuɗe, mai yiwa ya zama yau goma sha nawa ga watan Rajab? 11 ga watan Rajab, 1447 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 1 shekarun miladiya shekara 2000 da shekara 26 kenan. Gani nan na shigo cikin tawagar abokina kuma malamina, ubangidana, Professor Mansur Isa Yalwa, hafizahullahu ta'ala, sarkin malamin Wali Esquire. Allah madaukakin sarki ya kara maka lafiya. Kuma a ƙashin gaskiya shine wanda yake da wannan majalisi, to amma zan yi masa share fage. In ya zo ya ga dama ya ɗora akan abin da na ce, in ya ga dama Ya yi duk abin da ya ga dama, dama fagensu ne, su ba a gaya musu me za su faɗa. Kuma ta ko'ina aka bullo suna da abin cewa, da ayoyinsu da hadisansu ba sai su rubuta su ba. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Limamin wannan masallaci, mun ji daɗin da muka tadda abokinmu ne, amininmu, Malam Muhammad Awwal Komo, wadda muka yi zamani da shi a jami'ar Musulunci ta Madina. Lallai an samu wanda ya dace da wuri irin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon riƙewa, ya baka ikon gudanarwa. Allah ya maka ilhama ta basira da hikima da kuma jajircewa wajen gudanar da irin wannan babban aiki har ka gadar da shi kai ma ga masu biyowa bayanka. Addinin Musulunci dama irin wannan shine gatarsa. Addinin Musulunci yana da buƙatar cibiya ta kazo nazo. Bai dace da yin sansani a gidan wani ba, bai dace da yin sansani a fegin wani ba. Addinin Musulunci yana buƙatar wani sansani ne nasa, saboda addinin Musulunci addini ne na karantarwa da jihadi, addini ne na yaɗawa da isar da saƙo. Don haka akwai buƙatar a ce akwai wata tushiya ko cibiya wadda daga nan ne hasken yake tashi. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina, da ya isa garin Madina ya fara isa anguwar ko ƙauyen ko rugar kawunansa, yankin Quba. Da ya ɗan huta wasu kwanaki a wajen, bai tashi daga wajen ba sai da ya assasa masallaci, wanda shine farkon masallaci da aka assasa a Musulunci. Wa in kana an aza harsashinsa amma ba a gina shi ba. To da ya gangara ya ƙarasa cikin garin Madina, bayan an bashi masauki, sai ya zama next target shine yaya za a yi Musulunci ya samu sansani. Saboda a can zaman da aka yi a Makka zama ne na ɓoye-ɓoye, zaman da aka yi a Makka zama ne na tsoro, ba a samu sakewa da har Musulunci zai samu sansani da za a haɗu a fara yaɗa manufofinsa ba. Amma da aka zo garin Madina, gari ne na mutanen da sun karɓi musuluncin tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka, kuma suka ba da goron gayyata cewa ka zo ka taho da kwai da kwarkwata, za mu ba ku matsuguni, za mu ba ku mafaka, za mu ba ku kariya, za mu taimake ku domin ɗaukaka wannan addini. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah madaukakin sarki ya siffanta mutanen Madina ne da halayyarsa a cikin wannan aya mai albarka. Kuma haka aka yi, sun ba ma'aikin Allah masauki, amma bayan ya samu masauki ya aje kayansa, abin da ya rage shine ya za a samu sansani. Sai Allah madaukakin sarki ya hukunta bisa hukuncinsa da kaddarawarsa, sai buƙatar wannan sansani ko wannan cibiya sai ta faɗo a wani fili, wanda wannan fili ana amfani da shi ne wajen shanya dabino, amma asalinsa filin wasu yara ne guda biyu kuma marayu ne, waɗanda suke hannun wani sahabi da ake ce da shi Abu Barzat al-Aslami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to nan ne Allah ya hukunta za mu gina cibiyar mu ta musulunci. Na wane ne? Aka ce na yara ne guda biyu marayu ne. A nemo su, a nemo ubangidansu, ka nemo su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaida musu. Ubangida da yara suka ce ya ma'aikin Allah, wannan fili mun bayar da shi fi sabilillahi a gina masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ba za a yi haka ba, kuna da buƙatar, kuma kuna da buƙatar wannan waje, don haka biya za mu yi.
Abin da za mu biya ku da shi zai muku wani amfani daban. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya matsa wajen ganin cewa ya biya waɗannan yara kuɗin fili da ya dace da filinsu, da ya dace da ƙimar filinsu, ba tare da an musu ainihin wato wayo ko an musu kwange ba. Aka biya fili, kuma aka aza harsashi, aka ɗauki ginin masallaci. Tarihi ya nuna cewa an yi kwana 12 ana wannan gini, aka gama ginin masallaci, aka yi rufi, aka yi komai. A wancan lokaci ƙasa ce da icen dabino da ganyen dabino, haka haka har hada aka samar da masallaci. Amma wannan masallacin a nan ake sallah da juma'a da salloli biyar da sauran salloli. Wannan masallacin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da karantarwa, domin shi duk majalisinsa majalisi ne da ilimi, shi dukkan zancensa zance ne na karatu, duk abin da zai faɗa taskacewa ake. Uktubu anni kulla shay, ya ce wallazi nafsi biyadihi la yakhruju minni illa khairan. Ku rubuta komai kuka ji daga gare ni, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba abin da zai fita daga bakina sai alheri. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya faɗa sai ilimi. Da haka Allah ya arzuta shi da masu taskacewa, wasu a cikin zuciyarsu suke taskacewa, wasu suna rubutawa. A cikin wannan masallaci ake wannan ɗawainiya ta karantaswa. Sannan a cikin wannan masallaci ake tsara jihadi. Idan za a fita jihadi, ina za a je, da dabarun da lissin masu tafiya, da waɗanda za a aka yafe musu, da karɓan taimako na tafiya yaƙin, na dawaki da guzuri da makamai da duk abin da tafiya yaƙi yake buƙata, a wannan masallacin ne dai. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. A wannan masallaci manzon Allah alaihi salatu wassalam yake shari'a, yake hukunci. Masallaci ya zama nan ne mahkama, nan ne wajen sauraron masu husuma da kuma yi musu hukunci da kuma ɗaukan tanfizin hukuncin idan ya kama a masallaci. Sannan a nan a masallaci Annabi alaihi salatu wassalam yake karɓan baƙi, yake ganawa da baƙinsa masu karɓan musulunci da waɗanda suka yi musulunci suka kawo masa ziyara da mubaya'a, da waɗanda suka zo da saƙonni daga garuruwansu na kafirci. Kuma daga wannan masallaci ne yake aika saƙonni zuwa ga garuruwan kafirci na kira zuwa ga addinin musulunci. Sai wannan masallaci ya zame matattara, ofis ne shi kaɗai a gefe guda, hall ne. Masallacin sai ya tattari dukkan wasu bukatu da a yanzu hakan nan musulunci yana da tsananin bukatuwa zuwa gare su. Da haka ashe mu musulmai ba iya masallaci kaɗai muke buƙata ba, muna buƙatar cibiya ce. Idan an samu masallaci a wani waje, to a samu cibiya kuma a wani waje. Shi kansa masallacin idan an same shi, to ba za a takaita iya sallah a cikinsa ba. Idan an takaita sallah kaɗai a masallaci, to ba a ba masallaci cikakken haƙƙinsa ba, domin idan ana magana akan raya masallaci, raya masallaci bai takaita akan sallah kaɗai ba, domin musulunci ba iya sallah ne kaɗai ke raya shi ba. Don haka irin waɗannan bayin Allah da suke da tunanin su samar da cibiya wacce za ta tattaro bukatun musulunci da abubuwan da suke haɓaka musulunci, to irin waɗannan bayin Allah sun cancanci mai musu addu'a ta musamman, kuma a yi musu kyakkyawan ambato. Kuma abin da suka yin wato yana nuna maka tarihi yana maimaita kansa. Mun zo mun tadda wannan masallaci ba masallaci ne kadai ba, wuri ne wadda ya haɗa da manya-manyan azuzuwa, kuma wata irin hikima da yake musulunci a ko zamani wato yana canzawa lokaci bayan lokaci. Kaga da dai a lokacin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama iya tsukin masallacin a nan ake komai, kuma haka ma har da wurin kwanan wasu su Abu Huraira, su Suhaibur Rumi, waɗanda suke haɗuwa su ƴan samarin masallaci. A hakan na masallacin akwai wajen su, a hakan na masallacin za a ce maka akwai ɗan tanti tanti na masu itikafi, amma tare da hakan akwai makaranta a cikin masallacin. Amma yanzu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya musu arziki, Allah ya musu baiwa, katafaren fili, za a gina masallaci da zai haɗe masallacin Annabi na da guda huɗu, sannan kuma a gefe guda a gina tafka-tafkan azuzuwa. A wani wuri kaga har an gina wurin ɗakin wankan gawa, a wani wuri kaga an gina har da hall, a wani wuri a gina har da wajen ajiye littattafa da sauransu. Duka wannan yana nuna cewa wato inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, Allah sarkin hikima, ya karɓe shi tun lokacinsa, tun zamaninsa. Amma da Annabi zai zo yanzu ya ga gudumawar da al'ummarsa suka ba wa addinin Musulunci na irin wannan tallafi, ban san wani irin daɗi zai ji ba. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A ce ka yi aikin da zai faranta ran manzon Allah sallallahu alaihi, kai ka san inda zai ga wannan da zai ji daɗi, kai ka san inda zai ga wannan da zai yi farin ciki. To duk mai irin wannan aikin yayi ƙoƙari ya zama dan Allah ya yi shi, ba shi da wata babbar riba da ta wuce haka. A ce ka faranta ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ga abin da yake tafafutukar ya yiwu, ashe ya yiwu. Muka samu manya-manyan azuzuwa da na tauhidi da na tafsiri da na hadisi da na tarihi da na wane ne, an kuma shirya waje wajen karatu domin intaji, domin samar da waɗanda za su zo nan gaba su zama su ne da kakku masu riƙe addinin da haɓaka shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. To shi irin waɗannan wurare, ‘yan uwana musulmi, irin waɗannan wurare, kamar yadda na ambata a farkon jawabina, Musulunci bai dace da gidan kowa ba mallakin wani, bai dace da fili mallakin wani ba. Musulunci ya dace ne da wuri nasa na Musulunci. To ire-iren waɗannan wurare mallakar Allah ne. Malaman fiqh suna cewa ka samar da dukiya wacce take mai tabbata, dukiya mai tabbata, kuma ka tsare ta, ka sadakar da amfaninta, wannan shi ake cewa waƙafi. Kuma idan kai haka to ka ba wa Allah kenan. Dukiya mai tabbata ba dukiya mai tafiya ba, kamar kuɗi. Kuɗi an bayar kashewa za a yi, wannan sai a kira shi sadaka, ba za a kira shi waƙafi ba. In kai sadakar kuɗi za a ce ka yi sadaka, ba za a ce ka yi waƙafi ba. Dukiyar mai tabbata kamar gini, kamar gona, kamar fili, kamar shago, gida, lambu, abin da zai tabbata. Ma'ana tabbata, za a daɗe, za a ɗauki lokaci, zamani bayan zamani ana cin amfaninsa, ba tabbata ta har abada ba, tunda kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne kadai mai tabbata har abada. To sai kuma ka sadakar da amfanin. Abin da ake nufi da tsarewa, dukiyar da tabbatacciyar dukiya, abin da ake nufi da tsarewa shine ba za a sayar ba. Ka tsare, ba za a sayar ba. Ka tsare, babu kyautarwa. Ka tsare, ba za a sanya shi cikin gadonka ba. To ba wani lokaci da za a ce wannan wajen ya zama na sayarwa, ko da za a ce wannan wajen an yi kyautarsa a wani ya zama mallakin mutum ɗaya, ko kuma ran da mai shi ya gina in ya faɗi ya mutu a ce ya shiga cikin gado na magada ne. Babu wannan ranar. Kyauta ce aka yi wa Allah Maɗaukakin sarki kuma ba a karɓanta. In an riga an sallama wa Allah, ba a cewa ba ni kayana. Idan kun yi karatu a littattafan fiqh, za ku tadda ko ragon lahiya ne mutum ya saya ya ce wannan na lahiya ne, to ba a canza shi. In ya mutu za a yanka masa shi. In ya mutu kafin layya za a yanka shi, na layya ne. In ya karye ma za a yanka shi, na layya ne. In layya ta yi za a yanka shi, na layya ne. Saboda ya riga da ya sanya shi na ibada, ya riga ya bar shi wa Allah. To haka irin wannan dukiya. To Musulunci ya kwaɗaitar akan haka, saboda hanyoyi ne na tabbatuwar addini da kuma ci gaban musulmai. Shi yasa akan yi irin wannan don ciyar da Musulunci gaba, kamar irin wannan wanda ya hada da wurin sallah, ya hada da wurin karatu, ya hada da wurin ganawa da sauransu. Kuma akan yi irin wannan Domin ci gaban musulmai, ci gaban kyautatuwar tattalin arziki. Idan masallaci ne ko makaranta da za a riƙa karatu, to za ka ce wannan an yi ne don ci gaban musulunci. Amma ana iya yi kuma don ci gaban tattalin arzikin musulmai. Shine a yi wakafin gida, gida ne aka gina shi sai aka yi wakafinsa, amma wakafin ba na a zauna ba, wakafin na a ba da shi haya. Kuɗin hayar kuma idan an karɓa, to a ciyar da marayu, ko a ciyar da miskinai, ko a aurar da waɗanda suka kasa yin aure, ko kuma ‘yan uwana ni da na sayi wannan gida a dinga kula mun da zumunci na da kuɗin. Sai ya zama na cire hannuna daga wannan gida, amma na tsara abin da nake so a yi da kuɗin hayar idan an karɓa, ko shago ko gona. Don haka ana iya yi ya zama amfani za a da abin amfani na musulunci, sai zama haɓakar musulunci. Ana iya yi ya zama haya za a bayar ko abin sayarwa za a riƙa yi, kuɗin sai a riƙa gudanar da su ko wa masallaci, ko wa marayu, ko wa fakirai, ko wa aramil, matan da aka mutu aka ba su da 'ya'ya marayu a hannunta, ko na makamancin haka. Wannan hanyoyi ne wanda tun da can sahabbai sun ginu a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara assasawa da ginin masallacinsa, sai gashi sahabbai sun karɓa hannu biyu. Abu Talha shi ya bayar da Bi'ru Bairuha. Usman dan Affan shine ya sayi Bi'ru Ruma, Rumatul Ghifari, ya sayi rijiyar Ruma a wajen mai rijiyar a yayin da ake buƙatar rijiyar a garin Madina, saboda ruwanta yana da daɗi, shi kuma yake sayar da ruwan da tsada saboda shi ma ya inganta tattalin arzikinsa. Yayi sadakar ta ya ga ba zai iya ba saboda tana da muhimmanci a wajensa kuma tana kawo masa kuɗin shiga. Usman dan Affan ya cinikin wannan rijiya da tsada, ya sayi ta dirhami 35,000 tun a wancan lokacin. Da tsada ya biya wannan rijiyar. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yi wa Rumatul Ghifari tai cewa ka ba da wannan rijiya, wannan idaniyar ruwa ka ba mu ita, kai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya baka idaniya a aljanna. Amma sai ya ji nauyin rabuwa da wannan dukiyar domin an fasul mali ne ilai, dukiya ce mafi daraja a wajensa. Amma Usman da ya saya sai je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'aikin Allah, na taɓa ji ka ce da Rumatu ka ba da wannan rijiya, Allah Maɗaukakin sarki ya sauya maka da rijiya a gidan aljanna. Yanzu na sai rijiyar Ruma, ya ma'aikin Allah, idan na ba ku wannan rijiya a musulunci, ni ma za a ba ni rijiya a aljanna madadinta? Manzon sallama ya ce ƙwarai da gaske Usman. Sayyidina Usman ya ce to na sallama wannan rijiya fi sabilillahi wa musulman mutan Madina da kewaye. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan rijiya ta Usman dan Affan ta haifar da dukiya mai ɗimbin yawa. Yanzu haka mai zuwa Madina idan ya je garin Madina, a kewayen haramin Madina akwai katafaren gida otel da ake saukar da 'yan umra da alhazai da aka rubuta Waqfu Usman Ibn Affan, waƙafin Usman dan Affan. Da kuɗin rijiyan nan ne, kuɗin da ake samu a jikin wannan rijiya da shi ake gine-ginen waƙafi. Waƙafin bai kare ba har yanzu ba, tun Usman dan Affan. Ga hotel nan na Usman dan Affan, ba wai mai sunan Usman ba ne, nasa ne, nasa ne wadda wannan rijiyar ta haifa, kuma ba iya wannan ta haifa ba. Kuma a yanzu haka wata ran ina karantawa sai na karanta ashe rijiyar yanzu hakan nan tana ƙarƙashin kulawar Ministry of Water Resources na ƙasar Saudiya, ministirin harkokin ruwa na ƙasar. Rijiyar tana hannun wannan ministirin, kuma ministirin ɗaukanta ya yi haya, biyan haya ministirin yake shekara-shekara. Sannan daga wannan rijiyar kuma yake supplying ruwa da ake amfani da shi a garin Madina. Har yanzu, har yanzu. Haka sahabbai sun yi koyi da wannan manufa. Manufa ce wacce take taimakawa rayuwa Ta musulmai. Yanzu wannan waƙafin na Usman, Allah kaɗai ya san ɗimbin waɗanda suke amfana da shi. Kuma shi wannan otel ɗin da duk wani otel da aka gina da wannan kuɗi, kar ku manta fa, kuɗin hayar idan an karɓa su ma na waƙafin ne. Idan an karɓi kuɗin hayar kuma, su ma sai a mayar su kuma cikin infaki, cikin ciyarwa. A karɓi kuɗin haya a ciyar, sannan a karɓi kuɗin hayar rijiya a sake gina wani gida, shi ma a ba da hayarsa, a karɓi kuɗin hayar a ciyar. Idan Allah ya albarkaci waƙafi, malam, abin da zai samar yana da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan waƙafi, ya sa maka albarka a cikin waƙafinka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya rubuta maka shi a mizaninka na kyawawan ayyuka. Dukkan sauran waɗanda suke da waƙafi, Allah ka karɓa musu. Waɗanda ba su da shi, Allah ka ba mu ikon mu yi. Allah ka ba mu zuciyar yi, ka ba mu damar yi. Ubangiji Allah ka ba mu tanadi kafin mutuwa. Zan dakata daga wannan gabar domin kana dame ku da surutu, alhalin asalin mai yin wa'azin bai riga ya ce komai ba. In aka bar mu kuma muke ta su kwana, sai kaga an zo an cinye lokacin, ba mu faɗa abin kirki ba, kuma lokaci ya ƙare. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. Kamar yadda bayani da.